Gangamin wayar da kan matuƙa ababen hawa da fasinjoji na wannan shekara ya kammala tare da taron masu wuƙa da nama a ɓangaren sufuri. Kwamandan Hukumar Kiyaye Haɗɗurra a Jihar Borno, U.A. Muhammad ne ya jagoranci gangamin a birnin Maiduguri. Kwana guda bayan gudanar da wannan gangami, wanda ya karaɗe wasu manyan titunan birnin tare da rabiyar ƙasidun faɗakarwa ga direbobi da fasinjoji, wanda ya gudana da haɗin gwiwar Hukumar Ba da Agajin Gaggawa ta ƙasa NEMA. Taron ya haɗa masu ruwa da tsaki a ɓangaren harkar sufuri da suka haɗa da Janar Manaja na Hukumar Sufuri ta Borno Express, Sakataren dindindin a Ma'aikatar Sufuri, Muƙaddashin Kwamandan Hukumar Hana Sha da Fataucin Muggan Ƙwayoyi a Jihar Borno da kuma wakilan ƙungiyoyin fararen hula da na kanikawa. Masana sun gabatar da ƙasidu kan dabarun kauce wa afkuwar haɗurra a wurin taron. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.